Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An kama shahararren malamin izalan nan da ake kiransa da suna Anas Taufik Ghana da yi wa 'yan ɗariƙa ƙarya ba gaira ba dalili, inda insha Allahu a yanzu za mu haɗa ku da Malam Izuddin mai tarbiyya. Insha Allahu za a ji irin ƙaryar da Anas Taufik Ghana ya fito yi wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya haka kurum ana zane ƙalau babu wani ba siɗi ba saɗaɗa ya zo ya faɗi wasu maganganu wanda ba haka yake ba, inda yake maganar cewa an ɗariƙa sun naɗa mace limami ta ja su sallah da sauran wani abubuwa da za ku ji. Za kuma ku ga yacce Malam Izuddin mai tarbiyya ya ɗaga Alƙur'ani mai girma ya rantsuwa ga Allah, ya rantse da Allah cewa abin da Anas Taufik ya faɗa ba haka ba ne, ƙarya yake musu, kuma in ya isa da shi da magoya bayansa su fito su rantse cewa abin da ya faɗa haka ne. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Alhamdulillah jama'a, kamar yadda kuka ji wannan bidiyo na babban makaryaci ma'ana Anas na Malam Taufik Kumasi, wanda a hutuba akan mimbari hutuban juma'a yake wannan karya, bai jin tsoron Allah, ba imani ba tsoron Allah tare da shi, wanda yake cewa wai mace ta bayan Tijjaniya sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malami, ko min rashin kunyanka da rashin imaninka da rashin tsoron Allahnka zaka furta wannan magana? To wannan magana da yayi, wannan da kuke gani alkur'ani ne mai girma. Ina rantsewa da ubangijin da ya saukar da wannan littafin da la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa. Na rantse da ubangijin da ya yi ni yayi wannan makaryaci Anas. Abinda Anas ya tuhumi 'yan Tijjaniya da shi cewa mace ta ba Tijjanawa sallah, wallahi al'azim wa rabbul ka'aba ko wa rabbil ka'aba, karya yake yi, karya yake yi. Idan kuwa Anas ya ce ba karya ba ne, ya fito ya rantse da Allah, ko ku mabiyansa masu tare da shi masu sauraronsa kuma ku fito ku rantse da Allah, ku rantse da Allah cewa maganan nan da wannan Anas ya faɗan nan gaskiya ne, ya tabbata. In kuma ba haka ba, mun bar shi da Allah, Allah ya mana wato hisabi, Allah ya zamo alkali tsakaninmu da shi. Ka koma cikin hadisi za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada, hadisan Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim duka sun rawaita, kuma wannan hadisan akwai riwayar nan na wato Abdullahi ibn Amr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wasu alamomi da ake gane munafiki da shi guda uku. Manzo Allah ya ce ayatul munafik, manzo Allah sai ya ce thalatha. Ayoyi alamomi da ake gane munafiki guda uku ne. Daga cikin manzon Allah sai ya ce idza haddatha kadhaba. Idan ya zo zai ba da labari, in zai yi fira, in zai yi magana, sai ya yi ta karya kamar yadda Anas ya muna wannan karya. In kuma ya ce Anas ya ce ba karya ya matijjaniya ba, ya fito ya zo ya rantse da zatin Allah, ya rantse da girman Allah kamar yadda muka yi rantsuwa cewa maganar sannan.
Kamar yadda yanzu muna nan shaka ga wani ya bullo wasu sharifai, ana nan sharifai sharifai aka muka sani gaba da she mata kuma suka bullo cikin gano wasu ma sharifai, har wa'ansu mata ma suka ba wa'ansu sallah sabon zango, tana gaba ta duka ga duwaiwanta, manya-manyan kumashi suna baya suna rabbana walakal hamd inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mace ta ba 'yan darika sallah, kai kiyama akwai magana wo. Mu dai muna fama Allah ya sa kan mu kai kiyama kun bar wanga abin. Amma in mu da ku muka kai kiyama, al'umman manzo Allah na mace ta ba ku sallah tak, wallahi wallahi Allah wadar naka ya lalace. Mun gode da Allah da Allah bai ba mu hankalin da namu saya na mace ta ba mu sallah ba.
Wannan hankalin dabbobi ne. Na mace ta ba ku sallah. Mace ta shiga gabanku ta ba ku sallah. Akwai wanda dai saura kuma yana bayani, yana kakkaron ga akidan. Akwai shi. Amma ana bayanin su, ana bayanin akidan su, shi kaga wani yana samun damuwa. Duk wanda kaga ana bayanin akidan waɗanda suke saba ma Allah yana samun damuwa, zuciyar na Allah ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Allah ya kare mu.
To, yacce ta kasance kenan a yayin da Anas Taufik Izala Ghana ya fito ya bayyana cewa 'yan ɗariƙa sun ba wa mace limanci ta ja su sallah da sauran maganganu da aka ji Malam Izzuddin ya kawo, inda an ga yacce Malam Izzuddin ya ɗauka da ɗaga Alƙur'ani izu 60 ya rantse da Allah cewa abin da Anas ya faɗa ba ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, inda ya ji ya ƙalubalance shi Malam Anas ɗin da masu goya masa baya in sun isa su fito su ma su rantse cewa hakan ta faru. Yanzu dai za mu ji me Anas Taufik Ghana zai ce a game da rantsuwan nan da Malam Izzuddin mai tarbiyya ya ce ƙarya shi Anas ɗin yake. In Allah ya yarda ko Anas ko magoya bayansa ko almajiransa za su fito, za mu ji za su fito su ce abin su rantse ɗin ko kuma yaya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka na malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.